Jama'a, albishirinku, Interlink sun ware dala 50,000 za su raba wa jama'a kyauta. Me yasa za su raba wannan kuɗin? Suna cikan murnar sun samu mabiya miliyan 8. Mutum miliyan 8 fa suka buɗe Interlink. Na gaya muku, Interlink ba wai iya Najeriya bane ba, duk duniya ne. So sun ware kuɗi dala 50,000 za su raba mutane kyauta. Baka buƙatar ka sa ko sisi. So ga yanda abin yake in kana so kai maka zama ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan kuɗin. Da farko ka shiga cikin account ɗinka, kun gani screen wannan na farko, wannan wata na farko. Idan ka shiga cikin account ɗinka na Interlink, wannan abin da suke wuwucewa na saman account ɗinka, so ka jira, za ga wannan hoton ya zo wucewa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, so a hoto na biyu zai nuna maka sign in, sai ka danna sign in. Kana yin sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in, zai ƙara cewa sign in, ka ƙara cewa sign in. So daga nan wadan, so na uku kuma ka duba, so ka ja ƙasan, ka ja saman waya, ka dinga ja, ka ja, daga, ka daga sama, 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 ka daga sama. So idan ka je can daidai nan wadan, kun gani, daidai nan wadan, kun gani, so zaka ɗauki invitation code, ga nawa, zaka yi amfani da nawa, ka sa shi a wajen. In ka sa shi a wajen, sai ka danna mene? Sai ka danna submit. Shikenan, abin da zaka yi, ka gama, ka shiga cikin tsarin. Kai ma zaka iya ɗaukar naka invitation code ɗin, ka je ka tura wa wanda ka san cewa yana Interlink, ka ce gashi na, shi ma ya je ya sa. Abin da zaka kenan, ba kuɗi zaka sa ba. Kawai ne ɗauka an ce za a raba kuɗi sai an bada kuɗi. A'a, ba irin wancan abin da ake cutar mutane bane ba. A'a, ko sisi ba za ka sa ba. So zaka iya amfani da invitation code ɗina, zaka iya amfani da kuma na wani wanda ka san yana kusa da kai ko admin ɗinka kuma dai wane ne. So in zaka yi amfani da na wannan, shine code ɗina da zaka sa a wajen. Shikenan, abin da zaka yi in kai wannan, ka shiga cikin tsari. Yauwa, dan haka Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Yau aka fara, yau 14 ga watan wannan da muke ciki, za a gama dai, za a gama June 13, za a gama 2020. Kun ga wata ɗaya kenan. So Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, kowa sai ya kokari ya je yi, kuma ka sanar da wanda ka san cewa yana mining na Interlink. Ga masu so su bude, so ka kalli wannan bidiyon tun da farko har ƙarshe, za ga yadda ake bude Interlink. Kai ma za ka iya yi, kai ma da kake kallo na za ka iya shiga cikin wannan tsarin.
Da zaka shine
Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗanda ne za ku ba. So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa. Yawa, za ka creating number guda takwas zuwa tara ake so ka sa. In ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan number, sai ka canja wani number. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun bude. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue din nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa, zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai signing da email ɗinka. Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan, ka gama. Sai wajen mining nan, wajen nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan, ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi nan zaka gani, sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke bada shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taba shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja kasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool din. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code din, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Don haka kai kokari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken.
Kaka yi da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekara. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku maida coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.